Ramuwa muka fara kafin hankuri, don shi haƙuri sifa ce mai kyawu da Ubangiji Allah ya umarci muminai su yi hali da ita. Neman tunkuɗewa ko ramuwa ko yin abin da bai kamatu ga shari'a ba, mummunar sifa ce abin zargi ga shari'a, wadda wani abu daga cikin halitta ke tunkuɗa aikata ta, shine shaiɗan. Don shi Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, wa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun, wa in idan ma har akwai wani abu, in ɗinnan sharɗiya ce amma da za a shigar da ita cikin mimul mushaddada. Wa imma, don shi malla ya ce fi idghamu nuni in ash-shartiyati fi ma azza'idati. A cikin wannan kalma ta imma akwai idgamu, shigar da nun ta nun, wata nun ta in ash-shartiyyati ta sharaɗi. Idan har wani abu ya faru, to kaza zai faru, to shine in a sharɗiya. Idan har wani abu ya faru, to kaza zai faru. Ko in ka zamna in zamna, in tajlis ajlis, wa in taqum aqum. In ɗinnan sharɗiya ce. In ka zauna zan zauna, in ka tashi zan tashi. In ta takallam tulqam, in kai magana za a mare ka, sai ka yi shiru, babu batun mari, don sharaɗin a mare ka babu shine magana. To shine Ubangiji ya ce wa in idan nazghun, wata hizga, wani mai ja, wani waswasi, yanzaghannaka, ya tunkuɗa ka ko ya fisge ka, mina shaytani, daga shaiɗan, ay yusrifuka anil khaslati wa ghayriha min alkhairi sarifun. Sarifun shine fa'ilin yusrifuka. Sarifun, in wani mai juyawa ko mai fisga ko mai ɗiba, yusrifuka, ya juyar da kai, anil khaslati, ga bairin yin hali, wa ghairiha, ko kuma halin ƙwarai na rashin ramuwa, wa ghairiha, ko ya tunkuɗa ka kai wani abu, ya fisge ki min alkhairi, daga barin ka aikata alkhairi, sadda kake jin bari ka rama don an yi ma kaza, bari a'a kakka yi haƙuri, i ƙoƙari ka bi hanyar da za ka ci amanar wani wanda ya cutar da ka ya ci amanar ka. Ubangiji ya ce to in ka ji haka cikin ranka, fasta'id billah, ka nemi tsari billahi da Ubangiji Allah. Wannan shine jawabu sharɗi. In ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah. Ubangiji ya ce in idan nazghun, wata fisga, mina shaytani, daga cikin ayyukan shaiɗan, yanzaghannaka, ta fisge ka, ay yusrifuka, ya juyar da kai, anil khaslati, ga barin yan halin rashin ramuwa, wa gairiha, ko kuma ya ce a wane i ƙoƙari ka yi cuta kamar yadda aka cuce ka, min alkhairi, ka ƙiyin alkhairi, ya ɗauke ka, to fasta izbillah. To fasta izbillah shine jawabu sharɗi. Ka yi gaugawa ka roƙi Allah tsari, ko fasta'iz, ka nemi tsari, billahi, da Ubangiji. Kada ka ce ina roƙon tsari daga Allah, sai dai ina roƙon tsari da Allah daga sharrin shaiɗan. In ka ce kana roƙon tsari daga Allah, to Allah ne kake son ya tsare ka daga gare shi kuma, wanda kuma bai yiwuwa, don Allah bai cutarwa sai in ya muradi cuta ga bayan shi, kuma in ya murada babu mai tunkuɗewa. Kamar wanda babu mai amfanarwa sai shi, in ya muradi amfanarsuwa babu mai hanawa sai ya yi. To fasta'iz, ka nemi tsari, billahi, da Allah, shine jawabul sharɗi. Wa jawabul amri, jawabin fi'ili amri da a ciki, cewar da Ubangiji in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah, an umarce ka da ka nemi tsari da Ubangiji Allah, to shi ko mahzufun, an shahe shi. Abinda a shi fasta'iz billah, nemi tsari da Allah. To me zai faru bayan ka nemi tsari da Allah? Ubangiji ya ce, mallan ya ce yadfa'hu, sai shi Allah ya tunkuɗe shedan da sharri nai anka, daga barinka. To shi ashi kuma jawabul amri. Idan wani abu ya fisge ka, ya za mu iya samun fisgar shaiɗan? Ta hanyar tunani mummuna. Mun san Allah ya umarni da cewa idan aka taɓa ka da sharri to ka mayar da khairi.
Ba kasbi ba ne, ba kai za ka zaɓi kanka in aka yi mummuna kamar da kyakkyawa ba, zaɓi ne na Allah. Wani in ka zagi baba zai zagi baba da umma lokaci guda. Don shi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, a inna min akbaril kaba'iri ay yasubba ar-rajulu walidayhi. Qulna ya Rasulallah, kayfa yasubbu ar-rajulu walidayhi? Qala yasubbu abar rajuli fa yasubba ummuhu wa abahu. Yana daga cikin manya-manyan zunubai, in ji Rasulullahi, mutum ya zagi mahaifansa da kansa. Kuma abu ne mai wahala, don ko sahabbai sun tambayi manzon Allah ta a'a, ya za a yi mutum haka kawai ya kantsala ma mahaifa ne zagi? Manzon Allah ya ce a ya subbu abar rajul, baban wani mutum zai zaga, shi ko wanda an ka zaga wurin ramuwa, fa ya subba ummahu wa abahu, sai ya zagi uwar wanda ya fara zagin shi, sannan ya sake zagin kuma mahaifin wanda ya sake zagin shi. Kaga shi ya zagi uba, shi kuma ya gama da uwar da uban duk ya zaga, dukkaninsu su biyu kowa ya zagi mahaifin shi. Sai manzon Allah ya ce yana daga cikin manya-manyan zunubai. To in aka zagi mutum, tukuici ya kai. Karka ce na gode ɗan kaza kai ma, a'a, wani ni ka zaga Allah ya biya ka, shikenan. Za ka ji gobe bai sake zagin ka. In wani ya sake zagi ya ce na gode Allah ya biya ka da abin da ka aikata na zagi, bai sake zagin na biyu, har ƙarshe an daina. To shi a kyakkyawar ɗabi'ar da za a mayar ga misali irin na zagi in an wa mutum. To a nan malamai suna da tsantseni na fahimta da yawa ciki. Shaiɗan yana samun ribar ɗan adam ta hanyoyi guda shidda. Hanya ta farko, ya kasance bai tsayu da farillolin da Allah ta'ala ɗora mishi ba. Abinda Allah azama mutum sai ya rinƙa yin saku-saku, in sallah ce, in azumi ne, in wani abu ne na zakka yana da hali, in hajji ne ya ƙi zuwa, wani abu na haƙƙin uwaye ya kasa bayarwa, na maƙwabtaka, na ‘yan uwantaka, na zamantakewa, duk ya ƙiya. To nan in ya kauce ma tsayuwa da farillolin Allah, to shaiɗan ya samu kwarkwada ta ribanta ɗan adam. Kauce ma shari'a ta Allah da umarnin Allah kan jawo saɓon Allah. Mataki na biyu, da ka bin umarni, to shaiɗan ya samu akala ga, ya sama akala ga wuya, ya ja ka ga hali na biyu, shine saɓon Ubangiji mahalicci. Biyu, sanda duk mutum ya samu kai ne cikin saɓo, to shaiɗan ya dabaibaice shi, zai hana shi ɗabi'a ta hali na uku, shine istighfari wurin saɓon Allah. Zai aikata sai ya ji bai yi komi ba. Ɗabi'a ta huɗu, shaiɗan zai gwada maka abin da ka aikata ba komai ba ne, don akwai wanda ya ka girman zunubi, don haka ba ma sai ka ce astaghfirullah ba. Za ka ji an ce wani ka yi ɓanna ɗazu, sai ce ai ba ni ɗaya na saba ba, saboda mi shaiɗan ya gwada mai ga wani can yanzu ya kashe kai bayan ya sha giya, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ɗabi'a ta biyar, mutum zai ƙuna. In ya ƙuna, abin da aka nuni ƙuna, zuciya ta za ta wanke, za ta zama tilin tilin, ta wanke daga daidai na sawaba ta koma baƙaƙirin da duhun zunubi. Don haka sai ya samar da shi mummunan ciwon rashin jin tsoron Allah wurin saɓon shi. Daga ƙarshe, ɗabi'a ta ƙarshe da mutum zai samu shine mummunar cikawa bayan rayuwa za ta ƙarewa. Waɗannan ɗabi'u shidda sun tabbata ga duk mutumin da ya ɗauki matakin ramuwa ga abin da an kai mishi. Zai zama mai nisa ga Allah wanda ya ɗaukaka subhanahu wa ta'ala. Don shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ga hali ne Aisha, to Allah ya yarda da ita, ta sifanta shi mijin nata da cewa man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama li nafsihi qat, annabi da ɗai bai taɓa ramuwa don kai ne ba. In aka yi mai zai ce ya yafe, ma'abucin rangwame ne, ma'abucin yafiya, amma ga abin da bai zama taɓa Allah ba. In ya zama ɓangaren taɓar subhanahu wata'ala na a yi a ƙi a bari a aikata, to manzon Allah ya fi kowa faɗa da kaushi wurin wannan siffa. Zai tilasta a yi, har yana cewa na rantse da Allah zan ce in yi yaƙi ko ni kaɗai in kun ƙiya, saboda Allah ya wajabta mishi la uqatilanna walau wahadi.
Wallahi zan ta in yaƙi in ɗauka kalmar Allah ko ni ɗai in kun yi zaman ku. Ma'ana ba sahabbai sun ce ba su zuwa na ko sun gaji ko yau yaƙi gobe yaƙi jibi yaƙi, a'a, ana jan hankalin musulmi ne da cewa shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama matsawar Allah umarce shi to kowa ya in ya ƙi bi shi shirye yake ga sai ya bi umarnin Allah ko da kuwa shi kaɗai. Haka sai na Abubakar ya yi wurin ƙitalul murtaddina, sadda aka yi ridda manzon Allah ya ƙaura, aka ce babu addini babu annabi, tunda annabi ya ƙaura addini ya ƙare, kowa shi koma ga inda yake. Sai na Abubakar ya ta karanta ayoyin Alƙur'ani yana jawo hankalin munafukai da murtaddai su dawo su bi Allah, annabi ya tahi amma ai Allah da addini ne suna nan wanzazzu ne ba za su ƙare ba sai alƙiyama ta tsayo, addini ya ƙare masu shi su ji daɗi in sun aikata, waɗanda suka bari su shiga wuta wal iyadu billah. Sai na Abubakar da abu ya kainan ya ce zan yaƙi murtaddai, zan yaƙi waɗanda sun ka ƙi ba da zakka, na rantse da Allah ko ya giya gindi wagga da aka ɗarme jaki da ita, nisan annabi yana karɓar ta wurin zakka, wanda ya ƙi bashe ta, wanda ya kamata ya bashe ta ya ƙi bashe ta, wallahi sai na yaƙe shi ko ni ɗai. Sai na Abubakar ya hali da hali irin na Annabi Muhammad. Saboda haka idan ana addini za a yi shi ne ga baki ɗaya, sa'an nan kuma babu zaɓi. To shine nan Allah maɗaukin sarki ya ce shaiɗan na iya fisgakka. Annabi ake ce ma haka, in ma yanzaghannaka mina shaytani nazghun, in har wani mai fisga ya fisge ka ko wata sifa daga cikin siffofin shaiɗan na ɗiban mutane ya raba su da tafarkin Allah ya fisge ka ya ɗibe ka, to ka nemi Allah tsari da Allah subhanahu wata'ala daga sharrin shaiɗan. Shine mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In yana cikin tsananin hushi to ya zauna in tsaye yake, in zaune yake ya yi gincire, in ji manzon Allah, in yana cikin hushi. In har ya ji hushin yaƙi to ya yi kwanci, to nan ya turmuje ma shaiɗan fuska kuma ya nakasar da matsayi nai. Saboda haka kada a yi hargowa idan wani abu ya faru wanda an namuni. Ayoyi biyu na bara suna da alaƙa da ayar farko ta bana ga wannan shekara tamu. In har wani abu ya gito ya ce ka yi hankuri shi Allah, sai wani ya nuna ma a'a wani irin ka kamar ka mai daraja kaza mai ƙarhi iri kaza, wanda an san shi da martaba, wanda an san shi da muƙami iri kaza, a wulakanta ka kana ji kana gani, ya ja ka da kai haka. Allah ya ce to fasta'iz billah, shedan ne annan na lallaɓar ka don ka zubda abin da ya rage na mutuncin da kake da shi wurin Allah. Ka zama mai yafiya. Yana iya fisgarka ya jefa ma waswasi, shine waswasatu wa bi'satu. Yana iya jefa ma waswasi bayan an yi ma wani yanzu shi kenan da kai an ci nasara a kanka. To zamna a yi ta ganin kawawa, ko kuma yanzu irin wani ka cin nasara a kanka da ba ɗan kowa ba, gwada mishi ba ɗan kowa ba, ya rinka ya ma saƙa nan can nan can nan can, yana ta sassaƙa ma miyagun ɗabi'un da za ka aikata ma wani. Ubangiji ya ce fasta'id billah, kar ka yi zagi, kar ka kira wani, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Don kowane ɗan adam yana tare da Iblis rataye da shi, wanda zake rinka jan shi da ya aikata saɓon Allah, ko ya gwada ma ka saɓa ka tuba don ba kai ka fara ba, ko ya gwada ma ɗan guda ba na ɗaita ka koma, kana da tabbacin Allah na karɓa. Da za ka ƙudura saɓon Allah alhali niyyar ka cewa an kai ka ƙudurta ta lokacin da za ka aikata kyakkyawan aiki don neman yarda Allah. Babu inda an ka ba musulmi dama ta ya aikata aiki mummuna kuma ya ƙulla niyya. Ba ka cewa Allah na yi nuhin kashe wani ‘yan an jima sai na kashe shi. To wa ka faɗa ma niyyarka wacce ka yi kashi? In mashayi mutum yake ya ce ya yi niyyar sha in an jima bayan an sha ruwa, wa ya ce ya ƙulla niyyar shaye-shaye? In sata ce, ai na yi ƙultun sai na wawa ne karce ƙwam ko allura ban ban mai, niyyar nan taka wa ya ce ka ƙulla ta? Nisantar ta ya kamata ka yi da isti'aza, fasta'idh billah minash shaitanir rajim, ka nemi tsari da Allah daga sharrin shaiɗan je ƙaƙƙela ananne. Innahu, don haƙiƙa shi Allah, huwa sami'u lil qawli, haƙiƙa mai ji shike lil qawli ga zancen kowa, kuma al'alim, Allah masani ne bil fi'li da duk aikin kowa.
Sadda aka zage ka, kai ƙoƙarin zagi, Allah ya ji wanda ya zage ka, kuma kai ya ji ka yi shiru. Sadda aka buge ka, kai ƙoƙarin bugu ka bar ma Allah, Allah ya ga wanda ya buge ka ya sani, kai da ka kiramawa ya ganka ya sani, kuma kowannenku za a sakamake shi da abin da ya aikata. Na'am.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Ubangiji wanda ya ɗaukaka ya ce, wa min ayatihi, yana daga cikin alamomi na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaituwar shi da bauta, da kuma akwai shi, akwai wadda babu farko bale ta ƙari, wujudiyatullah. To daga cikin samuwar Allah akwai alamomin da ya kakkafa muna cikin duniya, ga sunan muna gani, waɗanda waɗannan alamomi babu mahaluki guda daga cikin talikan Allah da ka iya yansu. Menene su alamomin? Allailu wan naharu, kiyoshin juna biyu. Allailu dare da sa'o'in shi, wan naharu da yini da sa'o'in shi. An raba yini da dare gida biyu, yini ya ɗauki sa'a 12, dare ya ɗauki sa'a 12. Amma kuma kowane guda daga cikinsu yana satar wani. Akwai lokutan da sa'atul nahari, sa'o'in yini, za su tsawo ƙwarai matuƙa, irin lokutan bazara da shigar damana. Akwai lokutan da za su taƙaita, sa'o'in dare su sato wani abu daga cikin sa'o'in rana ko yini, lokutan a ɗari. Don shi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama game da sha'anin ɗari, ɗari kakar mumini, yini ya taƙaita shi azumi, dare ya tsawaita ya yi yawan sujuda ga Allah. Wannan wata gara ɓasa ce Allah ta'ala yake ba muminai cikin shekara a cikin ‘yan watanni taƙaitattu, kai ta azumman ta ɗau'i babu wahala, sa'an nan dare ya yi kai ta yawan sujuda babu ya yanke shi daren, kuma ga rashin bacci yana samuwa lokutan ɗari saboda a bauta ma Allah. To yana daga cikin alamomin kaɗaituwa da kuma dawwama da samuwar Allah, samuwar dare da samuwar yini. Wani wuri Ubangiji yana ƙalubalantar talikai gaba ɗai, yana cewa, ku bani labari ya ku talikai ko kafirai, shin in nin maidan muku dare dogagge, alfijir ya ƙi hudowa, rana ta ƙi hudowa, balle a yi ƙidan lokutan ayyuka har rana ta faɗi a sha ruwa, wane ne zai maidan muku yini bayan na mai da dare awa 24? Wa zai zo da yini? Wa ma ya talitta shi da zai zo da shi? Cikin talikai Allah na ƙalubalanta kowa. Yana cikin abin da duwa da ka gundura ka ƙosa sai ka yi hankuri lokacin na ya wuce. Ba ka jawo magariba yanzu sai lokacin rana ya yi na faɗuwa, kuma Allah ka faɗashe ta. Ba yanda za ka yi ka kai gobe juma'a daga yanzu in ba Allah ya ja rayuwarka ta kai da daddare a waye gari alfijir ya hudo ka kai juma'a ba, in ba Allah ba. To yana ko daga cikin alamomin akwai Allah da kaɗaituwarsa shine dare da yini. Ga sunan sake Allah ya ba mu su domin mu lura. Shin waye yi su? Wannan da ya su shine Allah. Bayan haka, wa shamsu wal qamar, da ranar gada Allah ke da sammai, muna ganin ta liƙe amma tsakaninta da sammai akwai tazara, sannan tsakaninmu da ita akwai mitoci miliyoyi. Gata tana faɗuwa da hudowa kowane yini.
Ana yi mata ƙaidi ranar da za ta hito, yau ba za ta hito ba, Allah ya ce karki hito. Amma lokaci yana zuwa, wannan yini ne da alƙiyama ba za ta kwana 40 ba ta afku in abin ya afku. To sai Allah ya fitar da rana, daga nan ne za a yi riƙon a sa'o'i, a fara bibiyar lokuta, a saka muna rana ta hudo mai sallar asuba shi ranko, rana ta faɗi wanda bai sallar azur da la'asar ba shi ranka tun da an kira magariba, alfijir ya hudo wanda bai sallaci magariba da isha'i ba shi ranka. Su alamomi ne na ibada da kuma alamomi na mu'amala. Yini ya fara tun daga hudowa alfijir, yini yake farawa har a kai lokacin da rana za ta koma ma mahaliccinta, kamar yadda muke cewa za ta koma ma mahaliccinta, ma'ana za ta gangara cikin inda Allah ya ce tana gangarawa. Ta rubufi ainihin hami'a, tana faɗawa ne ko ta kwaɗi cikin wata irin laka baƙa irin ta hadama. Amma kuma gobe in za ta huduwa ba ka ganin sarin baƙi ko da daidai ɗigo gare ta, saboda mai hishe ta ke hishe ta, ba ita ka hidda kanta ba. Allah ba. To yana daga cikin alamomin akwai Allah, rana da sa'o'inta na ayyuka na ibada. Muna da ayyukan da Allah raba muna cikin rana da dare. Ka tsaye da sallah, a ƙimis salata ɗarafayen nahari wa zulafan minan laili, innal hasanati yuzhibna sayyi'ati zalika dhikra lizzakirin. Ka tsaye da sallah yanki biyu na yini da dare, ɗarafayen nahari wa zulafan minan laili, da wani yanki na dare. Ɗarafayen nahari a zuhur da la'asar, zulafan minan laili magariba da isha'i. Na an ka tsaya da bayanin salloli biyu farillai cikin Alƙur'ani nan ga wannan aya. Wata kuma sai ta ce manzon Allah kuma ka tsaye da sallah liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai an ka samu sallar asuba, shi kuma an ka gama sallah ta zama biyar. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Sannan kuma an ka ba da lokutan marece shi ko irin la'asar, lokutan sahi irin sallar asuba. To duk ba a yin waɗannan a san waɗannan ibadodi su inganta ta hanyar lokaci sai in rana ta hudo. Kuma ranar nan tana hudowa ne bayan alfijir ya hudo, an samu wani abu da ake kira ishraq. Bayan rana ta hudo, ishraqi ma'ana a shuruk zai hito, ma'ana lokutan hitowar rana zai ɗago. Lokacin da rana za ta ɗago za ka ga wasu shamaku wanda ake kira ƙarnu shaitan, ƙahonin shaiɗan. Nan ne mutum zai sallah a ce ya ƙwanƙwashi ƙasa haka ɗaya ya gama, ya yi ta bisa ga ƙahon shaiɗan, Allah bai ansa ba in ya falka ya ƙi tashi don sallar asuba cikin lokaci. To waɗannan alamomi guda uku da muka ambata, dare da yini, sannan da rana, sai Ubangiji Maɗaukin Sarki ya ce wal qamar, sa'annan kuma da wata. Watan nan mun san ba a samu nai sai sama, kuma Allah bai aje shi kamar rana sahidub ba. Rana in za ta yi so za ta yi so kaskonta ba kana iya tsura mata ido sai in ta so kashe masu. Kana nan tsare da ita tana ɗagowa, an sha makance ta da wani hajib, wani shamaki ne daga cikin shamakun fiffiken mala'ikin da ake kira rafrafu, shi yake sha makance ta haka. Sai a ce rana yau ta yi duhu, sai a ga ƙurun sun hito shamaku gefe-gefe da tsakiya ta sako su tukuna, ta fara mimmiƙe su sama da ƙasa gefe-gefe. To sannu-sannu sai Allah na umarta ta yi shi shamakin nan, mala'ikin nan ya ɗaga daga fiffike ne guda, yana ɗagawa sai ta bayyana. To sannan ne idon ka ba su iya ɗaukar haskenta. To wannan rana da take fitowa, da ita ake ƙidan kwanuka na haihuwa, da ita ake kiran ƙidan kwanuka na armi, da ita ake kiran ƙidan kwanuka na idda, mutuwa da saki, da ita ake kiran ƙida na idda, a kira kwanuka domin a ƙidaya wane yau ya balaga. Daga ranar haihuwa zuwa balaga ba a taɓa samun rana ba ta hito ba. Duk ta hito an ka kwana sai a ce kwana ɗaya, sai a samu yau masabi da za a yi masuna. Sai a ce yau wane wata ne kaza kamari, wata ne kaza na sama, amma yau wata ne kaza na ƙida.
Saboda su kuma watanni 29, 9, 30, 30 suka yi. In ka bi su da ƙida, to sai ka isko shekara tana iya raguwa, tana iya ƙaruwa. In kuma ka bi su da hita, to sai ka isko shekarar ta cika cif wata 12 ba tare da la'akari da ayyamu na sa'atul laili wan nahari ba. Don haka tadakuli abin ka yi. To waɗannan alamomi da Allah yake bayyana suwa, sai Ubangiji ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar. Na haɗa muku ni ni dare, ni ni ni, ni ni rana, ni ni wata. To kar ku yi sujuda lishamsi ga rana, wala balle lil qamari ku yi ga wata. Don me an ka keɓe wata da rana su kaɗai ba a sawo dare da yini ba? Saboda dare da yini ganin su aka yi, ba ka cewa in an jima da daddare Allah na dare na zuwa, a ko baka faɗi ba, ai ba Allah na ba, amma dai sai ya zo. Ba Allah ba ne, sai dai yana da Ubangiji shi daren, saboda mahaluki ne daga cikin mahalukatillah. Na'am, sannan ba a keɓe yini ba an ce masu bautar yini, saboda baka taɓa zamun an ce shi wanga yini shi ka bauta ma ba, sai dai ka ji an ce wani abu na yankin yini yake bauta cikin shi. Kamar mu muna bauta ta Allah sallah biyu ga yini da rana, sallah biyu ga yini da dare, sallah guda ba mu yi da rana, ba mu yi da dare. Asuba in ka yi ta da dare kayan alfijir ya hudo ba ta yi ba, in ka yi ta bayan rana ta hudo ba ta yi ba. Ma'ana za ka samu zunubi in dalilin ka bai zama gamsashe ga shari'a ba. Tana iya ka yi da rana sallar asuba a baka lada, saboda magashiyon anta kila an kasuma ana shirye-shiryen a suhur, ko da ka gama cin abincin suhur sai ka suma, tun nan azumi ya faɗi. Ko da ka halka ƙarfe 8 baka yi asuba ba, kana halkawa sai dai ka yi sallar asuba ka kame baki, amma azumin yinin nan ƙasashe ne sai ka ranka, don ko da ya bayyana bisa ga wajibi a kanka baka duniya. An lura ka suma, don haka ba azama ba, baka duniya. Amma in ka dawo duniya to Allah ya ɗora ma imsaki, ka kame baki, jibi in an gama azumi sai ka ranka shi bisa ga wajibi. Ba a cewa somamme bai rankon azumi. In ya balaga ya suma cikin Ramadana, ko da ana ƙiƙa 5, ina nuna minti 5 a sha ruwa ya suma, sai ya ranka azumin yinin nan. Labudda kakkasa ya cikin azumanka, faɗaɗɗen azumi na su makka minti 5 kayan a sha ruwa, baka ma san an yi ba, sai da isha'i ka farka, to sai ka ranka magariba, ai ka sallan magariba, ka yi sallar isha'i in ana 1 ga wata kai kana 0. Don haka sadda za ka aunawa to sai ka sama kanka 0, amma kowa ya rubuta maka yana 1. In an kai 2 kai kana 1, don haka ana 29 kana da 8, ana 30 kana da 9, ana sallah sai ka ce to Allah kai ka jibi, ba batun ka yi sitta Shawwal aka yi ba, ranka guda don ka kai 30 in su an ka yi, ko ka kai 29 don ka zama tare da al'umma. Wannan wajibinmu ne. To sai Allah ya keɓe rana da wata don akwai gigitattun da shedan yake ga suna bauta ma rana da wata. Ba an yi malikatu saba'i ba, Bilkisu da alhuda-huda ya isko su yana shawagi don ya ga ina zai kawo ma Annabi Suleiman rahoto cewa ya zo ya yaƙi ga mushrikai wuri kaza, sai ya ga Bilkisu an yi mata kuwatun wata taga babba daidai da inda rana ka hudowa, an daza mata tagogi lokacin ɗari inda rana ka yi towa ta kai goshinta nan, ta yi ta sujuda tana bauta ma rana, ta yi ta sujuda sai rana ta wuce ta sannan ta ɗago ta dawo da ta ci gaba da mulki. To sai huda-huda ya gani sai ya zo ya gaya ma Annabi Suleiman. Mun san wannan kissa, mun karanta cikin suratul Namli. Da ya zo yana faɗa mishi yana cewa kai inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ni na samu wata mata ce wani gari, ita as-sarkin su, ita as-sarauniyar su, kuma wa utiyat min kulli shay'in, duk abin da mutum ka muradi na mulki an bata shi, sai dai na ɗan leƙo ma wani abu, wala ha arshun azim, ban ga gado irin nata ba mai girma don ko kai baka da shi. Ta to mi addalilin ka suna bautar wani Allah? Ce a wallahi na gane ta wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, rana suka sujuda gare su ba Allah ba. Ji alhuda huda ba tsuntsu ne amma ya san Allah.
Saboda yana tare da masanin Allah, shine annabin Allah, manzon Allah, kuma sarkin da ya mallaki duniya, Suleiman ɗan Dawuda, tsira Allah da aminci ta tabbata bisa gare su. Sai ce, ya kasan haka? Ya ce, na ganta ta yi sujuda ga rana, da ita da mutanenta duk rana suka bauta ma. To madalla, ashe kaga cikin bayi akwai masu riƙon wani Allah irin rana su bauta masa. To sai Allah ce, la tasjudu lishams, kar wanda ya koma bauta ma rana. Nan sujuda bauta ake magana, saboda sujuda wani aiki ne daga cikin ayyukan bauta. Sallah ibada ce, amma akwai sujuda cikinta. Sai Allah ya ɗauko sujuda sukutum, ma'ana ibada sukutum, saboda babu wanda ya cancanta a aza goshi da hanci, a aza tafuka ga ƙasa da guwayyu, a aza kanun yatsu bisa ga ƙasa a bauta masa in ba Allah ba. Shi ɗaya yake da wannan cancanta. Ubangiji wanda ya ɗaukaka sai ya ce, la tasjudu lishams, kada ku yi sujuda lishamsi ga rana, wala lil qamari, balle ku yi ta ga wata. To wane ne za a yi sujuda gare shi? Wasjudu lillah, ku dai yi sujuda ga Allah, ma'ana ubudu, ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wasjudu lillah, ku yi sujuda, ku yi bauta lillahi ga Ubangiji Allah, allazi, wannan da khalaqahun, ya talitta waɗannan ayoyi guda huɗu, ya talitta dare, ya talitta yini, ya talitta rana, ya talitta wata. Shi ya kamata ku bauta ma, ai al'ayatil arba, ayoyin can guda huɗu da muka ambata yanzu, to ku bauta ma mahaliccinsu, kar ku bauta musu. Tunan masu larabci da suka ɗan ƙware ƙwarai, siyaƙi na larabci fasihi, za a ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqaha. Khalaqaha shi afasih. To amma akwai afsahu. Afsahu shine na Qur'ani, a zo da jam'i lil qillati wa li ghairil aqil, a zo da jam'i na ƙaranci, khalaqahunna, hunna ay al'arba, wannan da ya talitta waɗancan matan, hunna, ba a ce khalaqahum ba, saboda a gwada maka da dare da yinin da rana da watan duk ga martaba wurin Allah mata ne, kuma mata ba su cancanta a bauta musu ba. An lura? To dan shi Ubangiji ya ce khalaqahunna, ba a ce khalaqaha ba, ya talitta su, sai a musu jam'u li ghairil aqil da ha, sai Allah ya mai da su da ha hunna, saboda a ƙara na ƙasar da rashin cancantar bauta gare su. Dare bai cancanci a bauta mai ba, yini bai cancanci a bauta mai ba, rana ba ta cancanci a bauta mata ba, wata ba ta cancanci a bauta mishi ba. Wa ya cancanta a bauta masa? Allazi khalaqahun, wannan da ya talitta su. Amma fa in kuntum, in har kun kasance, ta'buduna iyyahu, shi kadai kuke bauta ma. In ba wani abu ya kuma jan ku kuma ku bauta ma wani ne ba shi Allah, to wanda ya talitta waɗancan ayoyi guda huɗu shi ya kamata a bauta masa. To nan sumuni ne kuma sujuda. Amma masu sujuda a wannan mahalli mazhabobi biyu ne, da Malikawa da Shafi'awa. Malikawa suna sujuda nan daga cikin wurare guda 11 da ake sujuda ta Alƙur'ani, wannan yana cikinsu a cikin Suratu Fussilat. Shafi'awa suna yi ne don iqtiranul amri. Ubangiji ya ce la tasjudu, kar ku yi sujuda ga rana balle wata. A'a, wasjudu, ku yi sujuda. Sai Shafi'awa suka ɗauki wasjudu, ku yi sujuda, sujuda ce ta wajibi. Shafi'awa sajadatul Qur'ani wajibi ne bisa gare su. Mu kuma sajadatul Qur'ani bisa gare mu Malikawa sunna ce wadda an kaso a yi. Kuma in aka zo wajen sujudan nan, mai karatun Qur'ani ke yi kawai da wanda ya zauna don shi saurare shi. Talil Qur'an, mai bibiyar Alƙur'ani yana karantawa, in ya kawo nan to sai ya yi sujuda. Wanda ya zauna domin ya saurari mai karatun Alƙur'ani ya ji daɗi ya samu ladar Allah, To shi ma sai ya yi sujuda, in mai karantawa ya yi sujuda. Dole ne wanda zai sujuda ya zan shina da arwalla, don ba a karanta alƙur'anin kuma sukutum sai da arwalla, sai da tsarki. Ba a son a karanta ƙur'ani sai da tsarki. Don shi kaga ai cikin sallah ana karatun ƙur'ani, amma sai ka tsarkaka daga hadasi ƙarami da babba, ka yi arwalla. In ka zauna karantawa cikin masallaci sai kana da arwalla. Lokacin da za ka yi sujuda arwallar ka ta walwale, a ƙur'ani ka yi arwalla, ka dawo ka yi sujudatu tilawati, don ba ta inganta sai da arwalla. In aka yi sujudan nan ba a yin ta inda duka kallo. In da'ira kuke kuna karatun alƙur'ani, kowa ya miƙe ya jera kamar tsawon sallah, a kalli gabas a yi sujuda. Sujudan nan za a yi mata kabbara, amma in aka dawo da kabbara za babu sallama. Allahu akbar, a yi tasbihi irin wanda manzon Allah yake yi cikin sujuda ta tilawa. Sajadtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Nan za ka kai goshinka ka faɗi wannan a tasbihi ko ka yi wannan magana mai daɗi ga Allah cewa na yi sujuda ne na mai da fuskata ga Allah. Sajadtu wajhiya, na yi sujuda na mai da fuskata ƙasa ga Allah, lillazi, ga wannan da fatara samawati wal arda, ya talitta sammai bakwai, ya talitta ƙasa guda bakwai, hanifan, kuma Allah na karkata gabarin duk abin da ba kai ba, na dawo gare ka, wa ma ana minal mushrikin, ni ba ni cikin masu tarayyar bauta gare ka ya Allah. To wannan shi ake so ka ambata matsayinka na mai sujudar tilawa. Kana dawowa Allahu akbar zaka ce, sai ka ɗauki ayar da gaba. Hukuncin sallah haka yake. In ka karanta wannan aya daga tsaye kana bai mai kana farilla bayyane, irin magriba, irin isha'i, irin asuba, ka gitto ga wannan aya, la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna, to sai ka sunkuyo, ka sunkuyo tsaye, ka kullu kabbara Allahu akbar, ka yi sujuda, ka karanta addu'an nan, ka koma miƙewa da kabbara, sai ka ce fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahari wa hum la yas'amun. Sannan ka yi ruku'i, don ba a son kuma kana ɗagowa daga sajada ta tilawa da ka yi cikin sallah kuma sai ka yi ruku'i. A'a, an so mustahabbi ne ka sake karanta ayar da bayan ayatu sajadati, saboda me? Da Allah tuhimal ma'amumina, saboda kada ka yohimar da ko ka sanya ɗemuwa, ko ne ya ce subhanallah subhanallah, ba a yi ruku'i ba, wani bai san ma an kawo ga ayatu sajada ba, sai wani wallahi ba a yi ruku'i ba, ba a yi ruku'i ba. Sai ka doge ka yi sujuda ka, in yaga kowa ya bi ka, waɗancan da na bi ka su an masa na sallah, suna aka son su zama bayan liman, ba waɗanda in an kai ƙasir ce liman haka ya kuri, ba su ma san cewa aka yi subhanallahi ba. A'a, ba liman kayi kuri ba, wani dawo baya don sallar gana ga kamar tana ƙoƙarin ta ɓaci, duk ba shi aka waɗi ba, subhanallahi aka cewa. Shi kuma liman ka a same shi an ce subhanallahi ya ce wa bihamdihi subhanallahi alazim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wai tasbihi na cika ma wanda ya tasbihi baya ne. To duk dai tare ake ga sallar bata maye ba, da mamun da limamin duk suna buƙata sai sun koma sun biyo lahallari daidai domin sallar su ta inganta. Wannan wajibin su ne. To lokacin da kake karantawa bayyane ga sallah ta farilla, to zaka sunkuyo ka yi sujudar nan, mamun ka su bi ka, ka miƙe ka sake karanta aya bayan ayar sujuda, sannan ka yi ruku'u. Wannan shi a cikin mustahabbi na sallah. Amma idan mutum ya ƙi, bana miƙewa, yana jin tsoron cewa wani kat sallar shi ta ɓaci, ya yi ruku'u, to ga Malikawa an yi makaruhi, amma sallah ta inganta. Ga Shafi'awa sallah ma ba ta yi ba, don duk inda Allah ya ce a sujuda cikin Alkur'ani, in ana sallah ne ga Shafi'awa, to wajibin sai an yi ta ne bisa ga tilas. Sannan ku nasu ba 11 ba ne, sujudar Shafi'awa guda 17 ce. Ta ƙarshen su shine wasjud wa qtarib cikin suratul Alaqi ko suratul Insani Sughra, ƙaramar surar nan ta Alaq ko Iqra, wasjud wa qtarib, nan sujudoji sun ka ƙari ga Shafi'awa. Amma Malikawa sujudoji sun ƙare cikin Fussilat gaba ɗai, ba a yi cikin Najamu, ba a yi cikin har akai A cikin suratul Inshiqaq duk ba a yi ga Malikawa, amma ga sauran mazahib ana yi, Shafi'iyya bisa ga wajibi, Hanifawa bisa ga sunna mu'akkida. Na'am.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار، يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yas'amun. Ubangiji ya ce fa in idan istakbaru, kafirai suka bijire maka, anis sujudi lillahi wahdahu, gabarin yin sujuda ga Allah wahdahu, wanda a shi kaɗai da cancantar a yi masa. To falladhina inda rabbika, haƙiƙa waɗannan da aggun Ubangijinka, ay fal mala'ikatu, to faɗa musu su mala'iku ya Rasulallah, yusabbihuna, suna sallah, lahu, ga Allah. Kaga kenan as-sajada qablu.